Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Venezuela ya zargi gwamnatin Trump da ƙirƙirar yaƙi bayan tura dakaru yankin Caribbean da nufin yaƙi da masu fataucin muggan ƙwayoyi. Al'ummar Ivory Coast na shirin zuwa rumfunan zaɓe a yau Asabar domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. A Najeriya, fadar gwamnatin ƙasar ta yi ƙarin bayani game da matakin tuɓe hafsoshin tsaron ƙasar tare da musanya su da wasu mako guda bayan rahotannin yunkurin juyin mulki.
An kawo waɗanda za a kira sababbin jini, musamman shi wanda yanzu aka ba riƙon rundunar sojojin ƙasa, sun su ne ke ɗaukar gaban gabara wajen faɗa da 'yan da ƙayar baya da barayi daji da ake da su.
To jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi magana game da zargin cewa shine wuƙa da nama a gwamnatin Kano.
Ana nan ana tare. Mu ne ban ce ga wata matsala tsakanina da gwamna. Da yawa mutane sun yi sharri iri-iri akan ko ni nake tafiyar da gwamnati, ko ni nake yin kwangila, ko ni nake yin kaza. Ba buƙatar kai magana.
To a Kamaru za mu ji kiran da ɗan takarar shugaban ƙasa na adawa ya yi ga 'yan ƙasar na su fito zanga-zanga, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi Amurka da abin da ya kira ƙirƙirar wani sabon yaƙi ta hanyar aika dakaru masu yawa na ruwa zuwa yankin Caribbean. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce tura jiragen yaƙi ne, wato ta tura jiragen yaƙi ne domin ƙarfafa abin da ta kira farmakin fatattakar masu safarar miyagun ƙwayoyi daga Venezuela.
I don't think we're going to necessarily ask for a declaration of war. I think we're just going to.
Trump kenan ke cewa babu buƙatar neman ayyana yaƙi illa kashe mutanen da ke fataucin miyagun ƙwayoyi. Akwai ƙaruwar fargaba kan cewa a zahiri Amurka na shirin hamɓarar da shugaba Maduro ne. Hare-haren Amurka a yankin sun kashe mutum sama da 40 kawo yanzu ba tare da wata hujja da ke tabbatar da cewa suna safarar miyagun ƙwayoyi ba. Amurka ta kakaba takunkumi kan shugaban Colombia wanda a baya ke ɗasawa da Washington. Amurka ta ce shugaba Petro ya bari ana fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasarsa, kuma shugaba Trump na ɗaukar matakai ne domin kare Amurka. Jakadan Colombia Amurka Daniel Garcia Pena ya shaida BBC cewa a cikinsu babu wanda ya taba tunani a kwakwalwarsa cewa Mr. Petro yana taimaka masu fataucin miyagun ƙwayoyi bayan shafe ɗaukacin rayuwarsa yana yaƙi da su. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda a halin yanzu yake ziyara a Isra'ila, ya nada wani gogaggen jami'in diflomasiyyar Amurka a matsayin wanda zai jagoranci mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Stephen Biegun, wanda wakilin BBC ya bayyana a matsayin ƙwararre, zai jagoranci tawagar da ta ƙunshi wata cibiyar jami'an farar hula da na soji da za ta yi aiki a wajen Gaza.
But the next phase involves disarming Hamas, something that's
Wakilin BBC ya ce mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wutar ya ƙunshi yadda Hamas za ta ajiye makamai, wanda masana ke ganin zai yi wahala har sai an tura wata runduna ta musamman ta ƙasa da ƙasa zuwa Gaza. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni sun ce Isra'ila ta kashe mutum biyu a wasu hare-hare ta sama da ta kai a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari ne kan mambobin Hezbollah, kuma ta kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta Abbas Hassan Karki. Isra'ila ta daɗe tana kai harin bama-bamai a kudancin Lebanon duk da yarjejeniyar da ta kulla da Hezbollah kusan shekara ɗaya. A yau Asabar al'ummar ƙasar Ivory Coast ke zaɓen shugaban ƙasa wanda ya raba kan ƙasar da wasu ke so Alassane Ouattara ya yi tazarci, wasu kuma na ganin lokaci ne na samar da sabon shugabanci a ƙasar. Fargaba ta ƙaru sosai tun bayan cire manyan 'yan takara biyu na jam'iyyun hamayya, wato tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da Tidjane Thiam, wani jigo a fagen siyasa kuma abokin ƙawancen Ouattara kafin ya zama abokin hamayya.
President Ouattara has called on his supporters to come out.
Wakilin BBC ta ce shugaba Ouattara ya yi kira ga magoya bayansa su fito su zaɓe shi duk da 'yan ƙasar da dama na tunanin shi zai lashe zaɓen. Kafin zaɓen dai an samu rikici a sassan ƙasar da dama inda aka kama ɗaruruwan mutane. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tumadalla, kamar da kuka ji tun a labaran duniya, shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya zargi Amurka da kaddamar da abin da ya kira wani sabon yaƙi da ba zai ƙare ba har abada bayan ta aika da ƙarin manyan jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin Caribbean.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce ta tura jiragen yaƙin wanda suka hada da jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya domin ƙarfafa ayyukan da ta ce tana gudanarwa kan masu safaran miyagun ƙwayoyi a ƙasar Venezuela. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce a jiya Juma'a ya umarci jirgin ruwan yaƙi na USS Gerald Ford, wanda zai iya ɗaukar jiragen saman yaƙi guda 90, da ya tashi daga tekun Bahar Rum zuwa yankin Caribbean. Ya zuwa yanzu dai hare-haren da Amurkar ta kai kan jiragen ruwa a yankin sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 40, ba tare kuma da an bayar da wata hujjar cewa ana amfani da su domin fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Harin da aka kai na baya-bayan nan ya kashe mutane shida, wanda sakataren tsaron na Amurka ya ce 'yan ƙungiyar 'yan daba ce ta Tren de Aragua, duk da cewa ba a nuna wata shida da ke tabbatar da hakan ba. Yayin da yake mayar da martani, shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya yi kakkausar suka kan matakin na Amurka.
Y el pueblo de los Estados Unidos lo sabe.
Ya ce al'ummar Amurka ta san cewa ana kirkiro wani sabon yaƙi ne da bai da lokacin karewa. Sun taɓa alkawarin cewa ba za su shiga wani yaƙi ba, amma yanzu sun ƙaddamar da wani sabon yaƙi da za mu gujewa ta hanyar haɗa kan mutanen yankin kudancin Amurka. Da murya guda, mutanen kudancin Amurka da Caribbean sun yi tur da batun yaƙi yayin da suke rungumar zaman lafiya da ci gaba da kuma zamantakewa. Gwamnatin Trump da ta yi kirarin cewa har-haren da take kaiwa kan jiragen da ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi ba su saba wa doka ba, kuma tana yin hakan ne domin kare Amurkawa daga illolin miyagun ƙwayoyi, amma dai bata bayar da wasu kwararan dalilan yin hakan ba. Matakan sojin na Amurka da suka hada da girki jiragen yaƙi na sama da na ruwa sun haifar da fargaba a Venezuela cewa babban burin Washington shine hamɓar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro, wanda a farko wannan makon ya ce a ƙasarsa na da makaman kakkaɓo jiragen sama da ya samo daga Rasha guda 5,000 wanda zai yi amfani da su domin tunkarar sojojin na Amurka. Trump da ya ce a ƙarƙashin doka yana da hurumin bayar da umarnin ƙaddamar da hare-haren, kuma ya ayyana ƙungiyar 'yan daba ta Tren de Aragua da ke aiki a Venezuela a matsayin ƙungiyar ta'addanci.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. To a Najeriya, fadar gwamnatin ƙasar ta yi ƙarin bayani game da matakin bazata da gwamnatin ta ɗauka na tuɓe hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa da sauran hafsoshin tsaron ƙasar. Inda fadar shugaban ƙasar ta ce an yi sauye-sauyen ne don a kawo sabbin jini, a kawo sabon tunani, a kuma inganta tsaro a ƙasar. Kamar da yadda za a ji a hirar da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya yi da Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya.
Mukamai na shugabannin tsaro mukami ne waɗanda shugaban ƙasa yake ikon yin sa bisa cancanta, bisa kuma yadda ya ga cewa yana buƙatar sauyi ko kuma yana buƙatar kawo wasu sabbin jini. A jiya shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki wannan hukunci na sauya su shugabannin rundunonin sojoji da ake da su guda huɗu, inda shi babban shugaban rundunar sojojin Najeriya, wato Chief of Defense Staff General Christopher Musa, da kuma takwaransa ko kuma in ce mabiyansa waɗanda suke shugabantar rundunar sojan sama da kuma na ruwa, shugaban ƙasa ya musu godiya ya kuma maye gurbinsu da wasu sabbi. Gurbin da aka maye, an kawo waɗanda za a kira sababbin jini, musamman shi wanda yanzu aka ba riƙon rundunar sojojin ƙasa, wadda kusan ita ce ƙashin bayan harkar tsaro yanzu a Najeriya, musamman saboda tashe-tashen hankula waɗanda sojoji kusan su ne ke ɗaukar gaban gabara wajen faɗa da 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda da sauran barayi daji da ake da su. Sannan kuma su ma rundunonin soja na sama da kuma na ruwa an canza musu shugabanci. Shi kuma tsohon shugaban rundunar sojan ƙasa aka ɗaga likafarsa zuwa shugaban rundunar sojoji gaba ɗaya.
To me ya kawo waɗannan sauye-sauye?
Waɗannan sauye-sauye an yi su ne domin a kawo sabbin jini, a kawo sabbin tunani, kuma lokaci zuwa lokaci za ka ga akwai buƙatar kila a sauya wasu waɗanda su kuma za su zo da tasu irin fahimtar da tasu irin ƙwarewar domin bayar da shugabancin da ake buƙata domin a samu a fidda a'i daga rogo, tunda ba mukami ba ne na dindindin.
To amma kuma ana ta bayyana mamaki cewar an bar wasu an sauya wasu a waɗannan sauye-sauye. Me ya kawo hakan?
A to ai idan ka lura, wannan sauyi kusan rundunar soja kawai ya shafa, kuma cikin manyan sojoji mutum biyar aka sallami mutum uku, aka kawo kuma sabbi mutum biyu, ɗaya aka ɗaga likafarsa, wato wanda aka bari shi a shugaban rundunar sojan ƙasa wanda aka mayar da shi hafsan hafsoshin Najeriya, da kuma shugaban tattara bayanan sirri na soja wanda shi ma aka bar shi akan matsayinsa. So ai ba kowane lokaci ba ne za a ce an yi juyen batir, a ce an juye gaba ɗaya an canza wasu, saboda wani lokacin za a ga cewa ba wai duka ba ne ko kuma kowane ɓangare ne ake buƙatar sauyi.
Waɗannan sauye-sauye sun zo ne a daidai lokacin da ake ta Bayyana raɗe-raɗi ko kuma zargi game da yunkurin juyin mulki a Najeriya. To kuma sauye-sauyen ba sa rasa nasaba da hakan?
Gaskiya babu wani wanda ya magana ko kuma ake da wani magana a hukumance akan wai ko akwai wani yunkurin juyin mulki ko wani abu makamancin sa. To don haka wani ma ya zo ya ce abin da babu shi a ce shi ne ya kawo yin wannan sauye-sauye, to babu wannan maganar. Tunda in ma akwai wannan yunkurin, inda gaske ne ma, ai waɗanda ake cewa wai ko suna yunkurin, ai an riga an kama su da sauransu. To kaga ba wannan ne dalili ba. Dalilin kawai domin kawo sauyi ne, domin yin abin da zai taimaki ƙasa ne, domin yin abin da zai samar wa da rundunoninmu na soja shugabanci ne mai kyau wanda zai ƙarfafa gwiwarsu ya kuma ba su ƙwarin gwiwar yin aiki mai kyau.
Duk da haka dai waɗannan sauye-sauye sun bar 'yan Najeriya da tunanin da walaki wai goro a miya.
Eh to, wannan wanda yake da tunanin da walakin ba za ka hana shi yin tunaninsa ba, amma mu a wurinmu babu wani abu makamancin haka.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa a jamhuriyar Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ya yi kira ga magoya bayansa da su fito su gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Lahadi domin nuna wa duniya cewa gwamnatin ƙasar na neman ƙwace abin da suka zaɓa. Issa Tchiroma Bakary ya yi wata hira da BBC a Kamaru inda ya ƙara jaddada ikirarinsa na cewa shine ya lashe zaɓen ranar 12 ga watan Oktoban 2025. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Da farko dai a wata hirarsa da BBC, Issa Tchiroma Bakary ya fito fili ya bayyana cewa ba zai amince da sakamakon zaɓen ba muddin ba shine aka sanar ba.
We have chosen the most important division in the nation, 18 of them. We collected all the documents related to the report, the polling station, according to the law.
Mun zaɓi irin matakin da ya fi dacewa ga ƙasa, kamar yadda doka ta yi tanadi. Mun tattara dukan bayanai masu alaƙa da sakamakon da ke fitowa a rumfunan zaɓen, inda muka lura mun samu kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shi kuma mai bi muna ke can baya da kashi 30 kawai cikin 100. Ba mu ɓoye komai ba, kuma ƙofa buɗe take ga duk mai son ya ƙalubalanci matakin da muka ɗauka, kuma idan ma akwai wani tasgaro a shirye muke mu duba. Don haka tabbas ni na lashe zaɓen, idan kuma akwai wanda ya isa ya sauya hakan to shirye muke da shi.
And in case somebody can demonstrate the contrary, we are ready.
Jagoran adawar ya wallafa a shafin sa na X inda ya nemi 'yan ƙasar na cikin gida da na ƙetare da su fito su gudanar da zanga-zangar lumana Lahadi, wadda ita ce jajibirin sanda sakamakon zaɓen, domin nuna ƙin amincewa da matakin yi masa ƙwace tamkar yadda yake zargi. Wannan sabon yanayi dai ya jefa fargaba ga jama'ar ƙasar. Murtala Umar wani mazaunin birnin Garwa ne na ƙasar Kamaru.
Issa Tchiroma Bakary ya ce dukkan 'yan Kamaru ranar Lahadi kowa ya fito kwanshi da farfasa shi a nuna ma duniya cewa ga halin da ake ciki na ana so a yi musu danniya. A yanzu maganar da ake ta yayatawa kenan bayan fitowar mu daga sallah, kuma akwai jami'an tsaro fiye da baka tunani, akwai jami'an tsaro sosai. Duk wani abu da ka sani ana ƙoƙarin a ƙona ranar zanga-zanga kamar tayoyi da sauransu, duka an yi ƙoƙari an kau da su.
Tun a farkon makon nan ne mutane, musamman magoya bayan Bukari, suka fita kan tituna domin yin gangamin kira ga gwamnati ta tabbatar da fitar da sakamakon daidai da zaɓen al'umma. A baya an tsara cewa za a bayyana sakamakon zaɓe ne ranar Alhamis, sai dai wata sanarwa daga gwamnati ta ce an ɗage bayyana sakamakon zuwa jibi Litinin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 17, haka ma a jamhuriyar Kamaru da jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin
Zuwa Najeriya.
Sauran mu a intanet a BBC.
Zuwa Najeriya ƙarfe 7.
To tun a farko kun ji al'ummar Ivory Coast na shirin zuwa rumfunan zaɓe a yau Asabar domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Yanzu sai filin gane mini hanya. A Najeriya, jagoran jam'iyyar NNPP Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ce babu wata matsala tsakaninsa da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yayin hirarsa da manema labarai a Kano, ya ce babu wata rashin fahimta da gwamnan da sauran makarbansa kamar yadda wasu 'yan siyasa ke ƙoƙarin kunna rikici. Tsohon gwamnan na Kano ya ce sun baiwa gwamna Abba Kabir dama ya yi aiki yadda ya kamata, kuma a cewarsa wasu ne suke ƙoƙarin haddasa fitina.
Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan na cikin 'yan jaridar da suka halarci taron manema labaran, ga kuma abin da ya aiko mana.
Da yawa mutane yanzu buƙatar ma sai daɗa ƙaruwa take. Buƙata ta kariya ko tsaro, buƙata ta tattalin arzikin ƙasa. Da yawa mutane yanzu sun ruguje, da mai ɗan halin ma yanzu ba halin. Harkar noma, harkar ilimi musamman wacce aka san mu da ita.
Yanayin siyasar Kano ya sha bamban da sauran jihohi, musamman a arewaci, kasancewar yadda abubuwa suke ɗaukar hankali. A baya bayan ana ta maganar zaɓen 2027 na yadda musamman 'yan hamayya a Kano ɗin suka lashe takobin cewa sai sun kayar da ku. Ya kake jin irin waɗannan maganganu?
Shi ne da yawa mutane waɗanda suke ta hayaniya ko za su kada mu zaɓe ko za su je wannan ma ina zaton ba masu wannan tunanin sai 'yan tunanin kwata. Amma dai babban abin sha'awa shine matasan sun gansu ai. Wanda ma ni na sani zaɓen da za a yi, Allah ya yarda, shekara ta 2027 ba irin na baya ba ne. Baya can ma mutane ba su damu ba.
Me kake nufi?
Mun zo yawa baya can idan muka zo aka ba mu umarni wajen iyayenmu na harkokin tafiyar da mulki na ƙasa, shugabanni wanda muka yarda da su, mu ma da mun zo za mu gaya mutane ga abin da ake so, kowa ba zai tafi je ce gashi, kuma mutane sai su ɗauka. Amma wannan zaɓe da za a yi kowa abin ya shafe shi, ba wanda zai zauna wai sai an zo an gaya masa cewar ga abin da zai yi, domin kowa mafita yake nema. Halin da ake ciki yanzu babu wani wanda bai san abin da ake ba. Talakan ƙasa can duk suna sane da abin da yake faruwa. Saboda haka kowa ina neman wa kansa da iyalinsa da ƴan uwansa da masoyansa mafita. Ba wanda zai zo ranar zaɓe ya ce za a bashi ɗari kaza ko dubu kaza ya tafi ya je ya zaɓe. Wataƙila ma za ka ga abubuwan da za su faru da talakawa za su yi a Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba a harkar zaɓe. Saboda haka wannan zance na son ma ku bashi sai Allah ya kai mu lokacin.
Akwai maganganu da suke ta yawo na batun raɗe-raɗin komawarka jam'iyyar APC. A baya-baya can an ji kayi magana cewa in ma za ku shiga akwai wasu ka'idoji. Kawo yanzu akwai wani abu da ya sauya ne na batun komawarka APC ko kuma wata jam'iyya?
To a gaskiya matsayinmu a yanzu bai canja da yawa daga wancan ba. PDP dai da mu aka kafa ta, kuma shekarar farkon ta 99 na zama gwamna, na ta riƙe mukamai a cikinta har muka zo wani lokaci da muka ga shugabanninta ba su gane ba. A wannan lokaci muka nemi a kawo gyara, kuma aka kawo gyara, aka samu shugaban ƙasa. To abin takaici shine maƙiya su suka tafi suka juya masa kai har ya yi mulkinsa ya gama. Duk wahalar da muka sha na farko na yaƙar jama'iyyar da muke a lokacin da ina gwamna, sannan aka zo kamfen muka sa rayuwarmu gabaki ɗaya a layi, muka ƙalubalanci gwamnatin tarayya a lokacin nan har aka zo aka yi zaɓe. Har daga nan jihar Kano aka ba da ƙuri'un da ba taɓa, babu wata jiha ko Kana da ta taɓa bayarwa, kusan miliyan 2, kuma wannan miliyan 2 ta sa aka ci zaɓe cikin yardar Allah. Amma da suka zo suka wofantar da mu, wannan abu bai mana daɗi ba. Amma duk mun san makirci ne, ba wai abin da yake zuciyarsa ba ne, duk da dai kuma yaka iya yankewa kansa hukunci yayi abin da ya dace. Wannan ki shine mai wahala yanzu. Saboda haka dai muka koma muka shiga jama'iyya lokacin nan ta PDP, ita ma muka yi abin da ya dace. Su ma lokacin ba su gane ba, a maimakon su ce in ma mun yi kuskure sun yafe mana a zuwa ci zaɓe, haka ake ai. Sai suka tsangwame mu duk mukamin duniya, har ma na jama'iyya da aka kawo Kano ba sa so su bamu. Dole muna ganin jama'iyyar muna son mu zauna a cikinta, ita ma kamar APC nan ma dole muka ga bamu da wata dama. A ƙarshe muka koma wannan NNPP. Yanzu muna jin daɗin NNPP ɗin nan, inda ma mun sani muke cewa da watakila da wuri muka koma muka kafa jama'iyyar da take za ta karɓu a ƙasar nan, domin inda jama'iyyar mu ta daɗe a lokacin zaɓe watakila da ba Kano kaɗai za mu samu nasara ba. 2019 da muka koma mun ci zaɓe a Kano, kowa ya sani. Aka bi duk hanyar da za a bi, aka bi ta masu shari'a, duk aka zo a ƙwace. Kowa ya san zalunci ne, kuma zalunci yana da farashi. Na tabbata duk wani mai hannu a ciki, ko a nan a duniya ko a lahira, musamman ma a nan duniya ɗin, don duk wanda suka taka rawa a ciki, banda ma waɗansu da yawa waɗanda suka zo suka yi mana rashin mutunci a wannan jiha, wasu ma da yawa an kama su, wasu sun yi prisoner sun gama, ba fa akan namu ba, amma Allah ba yanda ba bullo al'amari. Wasu ma suna kurkukun yanzu, waɗanda suka zo Kano suka yi mana rashin mutunci. Mu dai mun bawa Allah, kuma Allah ya ne mana maganin su. Saboda haka halin da muke ciki yanzu shine muna jiran kowa daga ciki, ko APC ne ko PDP ce ko ADC ce ko Jonathan ne ko Peter Obi ne ko ka dace mu bi ka, sai mu zo mu haɗu yanda yake za mu kai ga nasara. Abin da muke so shine a samo mutane masu inganci. Amma abin da yake akwai shine ko da suwa za mu haɗu, ko APC ne, to mu muna da abin da muke so mu yi wa Najeriya. Idan muka ga za ka yi saɓanin haka, to gaskiya ba za mu yarda mu kai ba. In ma kana yi kamar yanzu APC abin da yake ba daidai ba, to ko shakka babu in ana suna so mai tafiya sai an zo an ɗauko abubuwan da suke cikin namu. Talaka dai sai ya ji daɗi, sai an saka masa mara ya huta. Matasan mu sai sun yi ilimi. Tsaron nan da ake ta fama da shi gashi Sokoto, Kebbi, Zamfara nan da ɓangaren Kaduna da sauran jihohi ga su nan waɗanda muke da su suna ta fama da ana kashe mana mutane, mafiya yawan su namu ne talakawa ake kashe su. Yawanci 'yan jari hujjar duk sun gudu Abuja, suna can sun samu manya-manyan gidaje sun zauna a ciki. Waɗansu 'yan majalisa ne, waɗansu sanatoci ne, waɗansu ministoci ne. Ba abin da ya shafe su, ɗiban kuɗi suke yi, suna sayan gidaje, suna fankama, suna sayan manya-manyan motoci. An ba su mukamai wasu da yawa, suna nan suna hura hanci. Ina tabbata Allah sai ya yi hukunci a kansu.
Wasu na kallon kamar kada lokaci ya ƙure muku, la'akari da ita kanta NNPP ɗin akwai rigingimu a ciki. Takamaimai zuwa yaushe za ku?
A jam'iyyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta SDP na ƙasa ya ce ya dakatar da shugaban jam'iyyar Shehu Musa Gabam da shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa Mr. Ogbonna Chukwuma bisa laifin rashin ɗa'a da facaka da kuɗin jam'iyya da amfani da ofishi don buƙatar ƙashin kai. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Araba Rufus Aiyenigba ya fitar a ranar Alhamis ya ce kwamitin zartarwar jam'iyyar sun ɗauki matakin korar tasu ne da ƙarin wasu shugabannin jam'iyyar bayan shafe watanni ana bincike tare da bibiyar tsarin ladabtarwa. Haka kuma sanarwar tasa ta ce domin tabbatar da an yi adalci tare da baiwa kowane ɓangare dama, jam'iyyar ta kafa wani kwamitin ladabtarwa a ranar 4 ga watan Yulin shekara ta 2025, inda suka gudanar da bincike tsawon mako 2, sannan suka gabatar da rahotonsu a ranar 18 ga watan Yulin shekarar da muke ciki. Sannan kuma sakataren yaɗa labaran Araba Rufus Aiyenigba ya ce kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta SDP bayan karɓar rahoton ya amince da bashi takardar tuhuma da ta kai su suka ɗauki wannan mataki na korarsa daga jam'iyyar bisa waɗancan zarge-zarge. Sai dai a martaninsa kan korar da aka yi masa, Shehu Gabam ɗin ya musanta zarge-zargen.
Amma daga gani kai ma ka san babu shashanci ma da ya wuce wannan, domin abin dariya ma daga cikin na ga wasu sa mutane wajen kusan 10 wani abu shugabanni wanda suka ce sun kore su a fatin. Ya mutumin da ba zaɓaɓɓe ba baya cikin fatin, don dai ana da wata ajanda a lalata SDP, an ga SDP ta taso da ƙarfi, har ya ce yana da ikon ya zauna ya ce ya kori waɗansu.
Amma sanarwar tana cewa kwamiti ne aka kafa na ladabtarwa shi ya ɗauki wannan mataki bayan gudanar da bincike na tsawon mako 2.
A bisa dokan constitution na SDP, duk kwamiti da za a sa chairman yake authorizing ko yake delegating a yi kwamiti. Da zai nuna maka inda aka authorizing aka constituting wani kwamiti a bincike wani. Na biyu, sun rubuta wa police sun ce akwai ɓarnan kuɗin da aka yi. Sannan police suna kan investigation. Ni na ba police na ce su je su buɗe account ɗin party ɗin. Account ɗaya muke da shi, ba mu da account guda biyu.
To amma suna cewa an ɗauki matakin ne a yayin zaman majalisar koli ko majalisar zartarwa na jam'iyyar saboda hujjojin da aka gabatar a kan kanku.
Duk wani abin da ake yi da allowance a wannan abin da ake ba da, duk wani memba na NWC in ka je ka duba record ɗin ko police ko publishing za ka gani. To saboda haka, kamar yadda na faɗa, ba yau ne muka fara wannan ba, kuma ba mu kaɗai ba ne SDP wannan rigiman aka auka ta ciki. Najeriya ne demokuraɗiyya ake auka ta cikin fitina.
To kenan na fahimci yanzu kai ne shugaban jam'iyyar SDP kenan duk da wannan kora da suka yi ma.
Ai ba su da ikon ma su zauna su ce sun kori wani, ba ma ni ba.
A ranar 24 ga watan Yulin da ya gabata na shekarar da muke ciki ne dai jam'iyyar ta SDP ta dakatar da Shehu Gabam tare da mai binciken kuɗi da shugaban matasan jam'iyyar kan zargin facaka da karkatar da kuɗin jam'iyyar don buƙatar ƙashin kai. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba za mu tafi ƙasar Kamaru. Tumadalla, jamhuriyar Nijar, gwamnatin jihar Diffa ta yi bikin yaye wasu tubabbun 'yan Boko Haram 91 da suka hada da maza da wato magidanta 40 da mata 18 haɗi da yara ƙanana 33. Wannan shine karo na shida da ake yaye tubabbun bayan an ba su horo ta hanyar canza musu tunani a babbar cibiyar da ke kula da su a yankin Gudumariya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Bayan cibiyar horar da masu tsatsauran ra'ayi ta Hamdalai a makon da ya gabata, cibiyar Gudumariya ita ma ta yi nata bikin na yaye tubabbun masu tsatsauran ra'ayi. Tubabbu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 91 ne za su komawa rayuwa irin ta kowane ɗan ƙasa cikin walwala da kuma mutunta juna. Gwamnan jihar Diffa Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma ne ya jagoranci bikin yaye waɗannan mutane da aka yi a cibiyar da ke Gudumariya.